Muna addu'a yaranmu, Allah ka sa musu san Alƙur'ani. Ko asirin karatu ko laƙanin karatu za a baya mutum, to in ya tashi sai ya sa mai niyya da san abin. Kamar ƙarhe ne, ka zo ka ce za ka datse shi ko da kurada ko da wani abu, ka ce kana so ƙarhe, amma daga an kara shi ga wuta ya yi zafi dat, sai a datse shi. To idan sanadarin ƙur'ani, to laƙani sai ya sa ma san abin kuma ka samu sauƙaƙe haddace shi, amma shi sai an yi. To saboda haka muna kira ga 'yan uwa, wannan hanya a ƙara riƙe ta. Ku da Allah ya taimaka ya ba ku basira da ƙwaƙwalwa, to Allah ya ƙara muku ita. Allah ya sa kuma daga nan har lokacin da Allah zai amshi rai a yi ta yin haka. Allah ya kawo muku ɗaukin da ba za ku gajiya ba. Allah ya taimaki addinin Musulunci, ya taimaki musulmai, ya taimaki makarantar Alƙur'ani. Allah ka kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk inda musulmi yake cikin wata damuwa ko masiba, Allah ka ɗauke mana baki ɗaya. Allah ka ji kan magabatanmu wanda suka samu bisa wannan hanya, iyayenmu, malamanmu, danginmu, surukanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah sa suna aljanna. Mu kuma Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ka ba mu ikon riƙe Alƙur'ani. Allah ka ba mu son mahaddata Alƙur'ani. Allah ka ba mu son bayin Allah. Allah ka ƙara ma annabi daraja da karama da ɗaukaka da addinin Musulunci. Allah ka shahi mana kowace irin damuwa. A cika mana addu'a.
Na to afuwan, ai tun da mun zo gurin baba, an ce gadon annabi ne kyauta ba ruwa ba. Kamar yadda baba ya shayar da mu, to mu kuma yana da kyau ne aiki dan sauran lokaci mai akwai saura ko? To insha Allah, alhamdulillah. Abinda duk baba ya faɗa haka yake. Har ma akwai wanda ya faɗa amma fahimtar mu ba lallai ta kai ba, sai ka samu lokaci bayan ka ga bayaninsa, in ka samu nutsuwa ko kuma ka ga wani makamancin abu irin maganarsa, sai ka tuno ka ce lallai abin da baba ya faɗa haka ne tabbas. Domin shi Ƙur'ani, kamar yadda baba ya faɗa, kuna dai kallon mu, shi ne dai babanmu kuma kaka ne a wajen mu yanzu, domin irinsu irinsu wanda muke da su a nan ƙasar Najeriya ba su da yawa. Ga girma ga kuma son abu. Mafi yawanci idan manyanmu suka yi karatu, maimakon su zaburar da mu, wasu kuma sai kaga sun koma gefe, 'ya'yansu ma sai ga ba su damu da sun zaburar da su ba. To don haka wannan ita kaɗai ma baiwa ce. An yi an girman, ga girman, ga kuma da jijantakan, ga kuma abin da Allah yake bayarwa wanda za a ce dan shi ma za a gujo su kuma ba gujo sun ba. To wannan ita kaɗai baiwa ce mai zaman kanta, irin baiwar Annabi Suleiman, irin baiwar da Allah ya saukarwa da Annabi Ayyuba kafin ya saukarwa da rihin lafiya, irin baiwar da Allah wa Abubakar da Usmanu, ma'ana ga su 'yan kasuwa, ga su kuma da su ake zaman fadar ma'aiki. Alhamdulillah. Na'am, kamar yadda muka ziyarci gidan, gidan ba na ruwa ba ne, don haka ba za mu yi ruwa ba. A gurguje za mu ba da wasu 'yan kalmomi wanda suke a wajen mai sauraro ba 'ya'ya ba ne, amma a baki za a fitar da su kamar kaɗan. Sai mu ɗauki loga ta wasali insha Allah, wadda take tun kwanaki 'yan uwa suke ta bayani, suke ta bayani akan a fara shigowa loga ta wasali, saboda an daɗe a cikin baki kuma an san ba za a iya kare shi ba har ma sai an tafi insha Allah. Na'am, za mu ɗauki loga ta wasali kamar yadda muka yi bayani. A Ƙur'ani ba za a baka haraja ce ɗaya ba ne ko biyu ba ne ko uku ne ko nawa ne, ka ce kana son a sanar da kai me yake kawo waƙafi, sai a ce maka ka ɗauki wau. Wau ya cika yawan tashi a gaban waƙafi, amma ba kowanne ya tashi a gaban waƙafi ba, amma dai in aka ma haka an rage ma hanya insha Allah. Musamman ita walakin na babu inda ta tashi ma haka ne, sai guda ɗaya ce ta fala sadaka wala salla guri, sai ita kaɗai ce, amma shauran duk a gaban waƙafi ta tashi. Duk inda ka ji walakin na, to ko baka waƙafi ka dawo kai, ma'ana wannan an ɗauke nauyi insha Allah ga mai rubutu. To sai mu dawo ga wasali. Alif, idan za a ba da loga wasali yana da kyau a fara ta kan alif, domin shi alif yana ɗaukar logogi. Idan aka kasa logar Ƙur'ani kamar alal misali gida 10, to zai ɗauki guda ɗaya ya bar tara, ku ji da shauran, ko kuma ya ɗauki uku a takaitaccen zango ya bar muku bakwai, ku ji da sauran. Me yasa muka faɗi haka? Alif yana kai wasali da dama ƙasa. Alif yana sa kuma ɗauri, ma'ana masu loga suka ce wa ko da ba a shirya ba.
To sai mu ɗauki kamar lam'ara. Duk gurin da lam'ara ta zo kuma ta sa alif a gaba, ba ta wasali sama. Wasalinta yana zuwa ƙasa ne. Min qabalu ma'ana, to wasalin shi kuma zai koma ƙasa, shi alifin ba sa jeruwa. Da wasalin lam'ara kaman me ake cewa harfin lamun kenan da kuma harfin alif. To idan suka jeru a sama, to lalle malamai dai suka ce dai a hikima dai ta masana loga guda biyu aka sani suka yi wannan a Qur'ani. To kamar yadda baba ya faɗa, ita loga ko ka santa sai kana yawan binta. A yanzu ni kaina sai dai faɗa muku ɗaya, 'yan sato su nemo sauran domin za a fi wasa ƙwaƙwalwa. Min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. To na fidda muku ɗaya, amma 'yan sato za su nemo sauran. To amma duk inda ka ji min qabali to zai tafi a. Idan ka ji min qabalu to zai tafi i. Min qabalu in kuntum. To kuma sai mu dawo kan abin da zai tafi da kamar ita min qabalin a ina ne ta tafi ba a yi komai ba, guda biyu ce. Min qabali akwai ta a cikin wa ma min dabba, wadda ita ba ta yi alif ba, bata abu ta tafi da min qabali alal misali. Min qabali haza a wasarati, idan ka tafi hamin suratul Ahqaf kenan. Ita ma wannan guda biyu su ne ake cewa sun fi loga ma'ana kenan, wanda ba su yi alifin ba amma sun tafi ƙasa. To sai mu ɗauki kuma kamar abun da ya zo da inna, inna humu ko kuma inna hum. To idan ka in dai karatu ya zo akwai alif a gaba, to sai dai ce in humu illa yazunnun, in humu illa yakhrusun, in humu illa sihrun ma'ana kenan, ko kuma in humu in haza. In dai alif ya tafi a gaba, to bayan nan fa kar kai ma tsaya kana tantama ka daure shi kawai, wannan shi bai ma loga ba. Saboda idan ka ce inna haza to la sahirun zai baka, inna haza la sihirun zai baka, inna haza la huwal zai baka bala'un ko kuma wani kalan lamalif da zai fita ko kuma lam. Amma in dai alifi ya fita a gaban bayan ha babba alal misali, to abin da yake wannan bayan da zaka daure shi, in humu illa, in haza illa asadiru ma'ana kenan. In ko zaka ce inna haza to ka canza magana, sai dai la sahirun ko wani abun daban. Da haka logar wasali insha Allah za mu shiga kai tsaye. Wannan tsaraba ce ta gidan baba da muka zo muka fara tafiyar da ita haka in Allah ya yarda. To kuma sai cika mana da addu'a da baba zai yi, amma karatun biyu ne, tunda an yi na farko an yanke, za mu ɗora a fejin mu. Idan ka kalli laccarsa ta farko, to ka kalli ta biyu, a nan za ka samu logar wasalin da muka fara cirewa insha Allah. Al'amari
Salati ga Annabi.
Amin.
Wallah ka uku da bismillah.
Amin.
Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyyul aziz.
Amin.
Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwal azizul hakim. Ya ayyuhan nasu udhkuru ni'matallahi alaykum hal min khaliqin ghayrullahi yarzuqukum minas sama'i wal ardi la ilaha illa huwa fa anna tufakun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah saka da alheri. To a sha ruwa gobe.